الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا الرجلين، واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا يا ويلنا.
لا لا لا
قالوا إنا أرسلنا. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا أرسلنا.
قالوا إنا إليكم إنا إليكم
فقالوا إنا فقالوا إنا إليكم مرسلون.
قالوا ما أنتم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah wanda ya nuna mana wannan rana ta Litinin, 1 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1445, wanda ya dace da 11 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu game da kowace albarka da ake samu a wannan wata, kuma ya taimaka mana akan ayyukan alkhairi a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan alkhairi da za mu gabatar, kuma muna roƙonsa ya ba mu damar gudanar da kyakkyawan tafsiri ma littafinsa mai girma, ya ba mu lada tare da waɗanda suka taimaka wajen shirya wannan tafsirin, da waɗanda suka taimaka da dukiyansu, da waɗanda suka taimaka da jikunansu, hakanan waɗanda suke shirya gudanarsa a kowace rana, da waɗanda suke yaɗa wannan tafsirin da masu sauraronsa a ko'ina a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yanda muka haɗu a wannan masallaci, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. A bana za mu fara tafsiri ne na wannan shekara daga Suratu Yasin. Za mu fara tafsiri daga farkon Suratu Yasin, insha Allah. Ita ce sura ta 36, kuma karatun da za mu gabatar yau yana ɗauke da bayani akan falalar ita wannan sura. Wato, Suratu Yasin tana daga cikin mafi shaharan surorin Alƙur'ani, domin surori na Alƙur'ani wasu sun fi wasu shahara. To, Yasin tana cikin waɗanda suka fi shahara. Ne dalili abin da ya sa Suratu Yasin ta samu shahara? Saboda yawan dalilai waɗanda aka samu daga manzon Allah masu bayanin falalanta. Dama falalan sura shi ke sa wannan suran ta shahara. Abin da ya sa Suratu Yasin ta shahara, falalan da aka samu ta sashin hadisan manzon Allah. Sai dai babu wata sura a cikin Alkur'ani wanda ta samu dalilai masu yawa akan falala kamar Suratu Yasin. Sannan kuma babu surar da duka dalilan falalanta ba su inganta ba kamar Suratu Yasin. Waɗannan dalilai da aka samu waɗanda suke nuna shahararta, falalanta, wanda falalanta shi ya kai ta ga shahara, waɗannan dalilan ba su tabbata ba. Ba za mu karanta wannan sura ba tare da mun tabbatar da wannan ba saboda amanar ilimi. Maganar mu game da farkon wannan sura ya shafi abubuwa guda huɗu. Na farko, abu na farko wanda shine muhimmin abin da ya kamata a musulmi ya sani, gargaɗi game da aiki da hadisin da bai inganta daga manzon Allah ba. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata kowane musulmi ya sani. Wajibi ne duk wani musulmi ya sani. Babu shakka dole ne mu daraja maganar manzon Allah. Duk inda aka samu maganar Annabi Muhammad, to musulmi ba shi da abin da yake haba-haba ya yi ƙoƙari ya ɗauka kamar ita. To amma kuma shi da kansa manzon Allah ya yi mana gargaɗi. Wannan gargaɗin ya kamata a ce duk mun san da shi. Ya taho ta hadisin Samura bin Jundub, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man haddatha anni bi hadisin, man haddatha anni bi hadisin," duk wanda ya ba da labari game da ni, in dai wani hadisi ne, Manzon Allah ya ce yura annahu kazibun, in dai ana ganin ƙarya ce, kaga ba kai ma kake gani ba, in dai wani yana ganin wannan hadisin ƙarya ne, kuma duk da haka ka kwaɗaitar da mutane su yi riko da wannan hadisi, manzon Allah ya ce fa huwa ahadul kazibina. Babu shakka mutum zai tashi a lahira yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙarya ga manzon Allah. Kaga dai ba kai ka ƙirƙiro hadisin ba, ka dai karantar da hadisin, shi wannan hadisin ka kwaɗaitar a yi aiki da shi, ka kwaɗaitar a yi aiki da wannan hadisin, amma ana gani wannan hadisin ƙarya aka yi wa manzon Allah. Kaga ba a ce kai kana gani ba, abin da manzon Allah ya ce yura annahu kazibun, yura, in dai ana ganin ƙarya ce aka yi wa manzon Allah, to fa idan ka karanta da wannan hadisi mutane suka yi aiki da shi, kana cikin waɗanda suka yi ƙarya ga manzon Allah. Wannan maganar annabi ne da kansa ya faɗa. Ya zo ta hadisin Samura bin Jundub, kuma ya zo ta hadisin Al-Mughiratu bin Shu'ba, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan sahabban manzon Allah, hadisin yana Sunan Ibn Majah, ya yi babi akai, babu man haddasa an rasulillahi hadisan wa huwa yara annahu kazibun. Don haka yasa malaman hadisi, kamar misali al-Imam Muslim, abin da zai baka sha'awa, wannan hadisin shine number one a Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim bai rubuta wani hadisin manzon Allah ba sai da ya fara da wannan. Me hikima? Kafin ka karanta ka kwanda sani, duk wanda ya yi ma annabi ƙarya babu shakka zai taɓe. Allah ka tsare mu. Shine hadisi na farko, yana Kitabul Muqaddima, kuma ya kawo shi a babu taglizil kadhibi ala rasulillah, hadisi na 7 a Sahihu Muslim. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ruwiya an rasulillah, ya ce babu man rawa hadisan yara annahu kazibun, wanda shi ma hadisin duka riwaya ce ta Al-Mughira bin Shu'ba. Kowane malami yana gargaɗin mu kada mu yadda mu kwadaitar da mutane su yi aiki da hadisin da bai inganta daga manzon Allah ba. To wannan riwaya ce ta Samura bin Jundub da kuma Al-Mughira bin Shu'ba. Akwai kuma hadisin Salamatu bin al-Akwa al-Aslami. Hadisin Salama, wanda duk hadisan nan mun sha jin su, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yaqul anni, akwai riwayar da taho man yaqul alayya ma lam aqul, man yaqul alayya ma lam aqul, wanda ya faɗa min abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya shirya wurin zamansa a cikin wuta tun kafin ya mutu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ismi man kazzaba ala nabi, zunubin mutumin da ya yi ƙarya ga Annabi Muhammad. Shine hadisi na 109. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim da Kitabul Muqaddima, yana babu wujubin riwaya an siqati wa tarkil kazzabina. Al-Imam Muslim ya ce duk sa'ilin da za a karanta hadisi to a tabbata waɗanda ake karanta hadisin daga wurinsu amintattun malamai ne, ba maƙaryata ba. To riwayar da ta zo ta Sahihu Muslim, man haddasa anni bi hadisin yara, wannan riwaya ta biyu kenan, kaga wancan yura. Idan ka karanta hadisi game da annabi kai kana ganin ƙarya ce, fa huwa ahdul kazibina, to duk da haka ka karanta to kana cikin makaryata. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana kuma Sahihu Muslim, yana Sahihu Bukhari. So waɗannan dalilai wanda kaɗan ne game da tsawatar wanda annabi ya yi dangane da yin ƙarya gare shi. Kuma ko da ba kai ne kai ƙaryan ba, idan aka ce wannan abu bai inganta daga manzon Allah ba, to kai ƙoƙari ka bar shi, kar ka yi aiki da shi. Ai shi yasa aka ce yura annahu kazibun, saboda wani malami ya taɓa ƙorafin maganar ƙarya ce. To tunda har an samu waɗanda ke ganin wannan hadisin bai inganta ba, kuma dalilansu suna da ƙarfi, kaga aiki da wannan hadisin ba daidai ba ne. Me yasa muka gabatar da waɗannan hadisai? Saboda Yasin ta samu hadisai masu falala wallahi, kuma waɗannan falala da ta samu, Suna da matakai daban-daban har guda bakwai. Matakai na falalan Yasin guda bakwai ne. Idan ka tattaro hadisan ka yi abin da ka yi la'akari da su. Saboda haka yasa surar ta shahara, mutane kuma suna ta aiki da waɗannan hadisan, alhali hadisan ba su inganta ba. Allah ya samu gane. Don haka akwai buƙatar mu yi matashiya a kai don mutane su san haɗarin aiki da hadisin da bai inganta daga manzon Allah ba. Matakin farko, zan karanta hadisan ba don kwaɗaitarwa ba, domin tuntuna akwai su a cikin littafin fiqh, sai don tabbatar da cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba. Matakin farko na martabar da aka samu, matakin farko na martaba ta suratu Yasin, wanda shine ya zo a kitabul Musannaf, yana Kitabul Janaiz, babu ma yuqalu inda al-marid idha hudira. A kitabul Musannaf yana juz'i na shafi na 124, hadisin Ma'aqil bin Yasari. Hadisin Ma'aqil bin Yasari ya zo da riwaya daban-daban game da suratu Yasin, amma a matakin farko shine yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'uha inda mautakum. Idan kana da dan uwa bashi da lafiya ya kusa mutuwa, to sai a karanta mar Yasin kafin ya rasu. Wannan shine matakin farko, kuma yana cikin littafin fiqh. Zaka gan shi a Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, yana babu ma yuqra'u 'ala al-mayyit, wanda ya taho an Ma'aqil bin Yasar anna Rasulullahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yasin qalbul Qur'an, Yasin ita ce zuciyar Alqur'ani. La yaqra'uha rajulun yuridu Allah wa daral akhirah, babu mutumin da zai karanta Yasin yana fatar ya dace da yardan Allah ko ya samu duniya, illa gufira lahu, face an gafarta masa. Sai Annabi ya ce iqra'uha ala mautakum. Mautakum da yake nufi wanda bai riga ya mutu ba. Sai manzon Allah ya ce ku karanta Yasin ga majinyatanku waɗanda suke gab da mutuwa. Wannan hadisin yadda muka karanta yana a Sunan Kubra na Imam Nasa'i, yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, kuma yana Al-Musnadul Imam Ahmad. A riwayar al-Imam Ahmad, Annabi ya haɗa Yasin da Suratul Baqara. Al-Baqaratu sanamul Qur'an wa thurwatuhu, nazala ma'a kulli ayatin minha 80 malakan. Da yake magana Suratul Baqara ita ce tozon Alqur'ani, kowace aya mala'ika 80,000 ya saukar da ita. Wannan ba gaskiya ba ne, amma hadisin yana haɗe da hadisin Yasin, don a ƙarshen hadisin shine Annabi yake cewa Yasin qalbul Qur'an. Dukkan su riwayoyi ne na sahabi guda, shine Ma'aqil bin Yasar. A cikin riwayar Annabi ya ce la yaqra'uha rajulun yuridu Allah wa daral akhirah illa ghufira lahu, wa qara'uha ala mautakum, shine mahallu shahidi. Ku karanta Yasin ga majinyatarku kafin su mutu. Idan ka ga alamar ɗan uwanka wanda ba shi da lafiya ake jinyarsa, alamar ajali ya zo, to sai a karanta masa Yasin. Amma hadisin munkarun, hadisin ba shi da kyau. Muna faɗa ne saboda kar ma a yi aiki da hadisin, domin suna cikin littafan fikihu. Za ka gani ana kwaɗaitar da mutane littafan fikihu da yawa, alhali kuma ƙarya ce aka yi wa manzon Allah. Domin duk inda aka ce ma hadisi almunkar, to wani hadisin ka fito ƙarara ka ce ƙarya ce ga manzon Allah. To amma duk da haka, saboda shaharan hadisin, za ka ga bayanin nan a Silsilatu Da'ifa, hadisin 6843. Amma duk da wannan dalilai da aka samu cewar hadisin bai inganta ba, sai ya zama ya shahara a littafan fiƙihu sosai. Don haka za ka ga malaman fiƙihu suna kwaɗaitarwa idan mutum rashin lafiya ya tsananta, an ga alamar ba zai tashi ba, sai a juya gadonsa, gadon da yake kwance, shimfiɗan da yake kai, sai a juya ƙafarsa ta zan tana ƙibla, a sa matashi a ɗago kansa, sai a karanta mai Surati Yasin kafin Allah ya karɓi ransa. Wato a ƙira'atu Surati Yasin inda saboda wannan shine matakin farko. Da wannan mataki na farko da yake gaba ce tsakanin duniya da lahira, sai zama mutane ana sha'awar a rabu da duniya lafiya, ana sha'awar rabuwa da duniya lafiya. Saboda haka duk wani ɗan sababi da ake ganin za a samu rahama, to idan aka same shi ko da bai inganta ba sai a raruma. Amma dai bai dace ba.
Baka samun falala ta hanyar ƙarya. Martaba ta biyu shine karanta Yasin bayan an yi mutuwar. Kaga wancan matakin farko kenan, hadisan shi ba su inganta ba. Mataki na biyu fa, bayan an rasu, shi ma kuma ya samu hadisin sahabbai, daga cikin su akwai Abu Darda'i da Abu Zarrin Al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mayyitin yamutu fa yuqra'u alaihi Yasin illa hawwana Allahu alaihi. Babu wanda zai mutu, idan ya mutu sai a karanta mara Yasin. To idan aka karanta masa Yasin, Allah zai sawwake mishi. Kaga wannan ya nuna kenan bayan mutuwa, wanda shine mataki na farko. Na biyu kuma, duk Alƙur'ani babu wata sura da aka ce a karanta wa mamaci in ba ita ba. Saboda aka yi sa ita wannan sura ta shahara, kuma malaman fiqh suka karɓi waɗannan hadisan. In ka dubi Kitabul Azkar na al-Imam Nawawi, ya kawo shi wannan hadisi, shine hadisin 117, ya ce isnaduhu da'ifun, ya ce hadisin yana da rauni, ya ɗan faɗi magana mai sassauci, amma abin da ya inganta shine hadisin ƙarya ne, ba ma mai rauni ba, saboda hadisi ne mawdu'un, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi ne 5219. Wannan riwaya ta farko kenan, riwayar Abu Darda da Abu Zarr al-Ghifari, bayan mutum ya rasu a karanta mar suratu Yasin. Wannan masana hadisi sun ce ƙarya aka yi wa manzon Allah, ya ma fi ƙarfin a ce hadisin yana da rauni, don haka bai dace ba. Akwai riwaya ta biyu. Riwaya ta biyu ita ce hadisin Ma'aqil bin Yasar, wanda ya kawo hadisin matakin farko, shine karanta Yasin kafin mutum ya rasu. To ya ruwaito wannan hadisi, riwayarsa ta biyu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u ala mautakum Yasin, ku karanta wa matattunku Yasin. Idan aka ce mautakum, waɗanda sun riga sun rasu. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. To sai ya zama malaman fiqh sun karɓi mataki na farkon nan kamar da muka ce, wato shine a karanta Alqur'ani, a karanta suratu Yasin ga wanda bai riga ya mutu ba. Malaman fiqh da yawa sun ɗauka, kuma daga ciki akwai manyan malamai kamar Ibn Taymiyya. In ka dubi Al-Ikhtiyaratu Fiqhiyya, shafi na 91, Ibn Taymiyya ya ɗauki wannan fahimtar, yana cewa alqira'atu alal mayyit ba'da mautihi bid'a. A karanta Alqur'ani ga wanda ya rasu idan ya riga ya rasu, karanta Alqur'ani gare shi bid'a ne. Babu shakka wannan ba shi da asali daga manzon Allah. Yace ba shi da asali. To sai ya ce khilaful qira'a alal muhtadir, amma in bai riga ya mutu ba fa innaha tustahabu bi Yasin. Sai Ibn Taymiyya ya ce babu laifi, ana iya karanta masa Yasin. To kuma abin da yasa ya ce babu laifi, saboda wasu daga cikin malaman farko akwai labarin cewa sun yi haka. To wannan yasa malaman fiqh suka samu sassauci, suke ganin kafin mutum ya rasu ana iya karanta mar Yasin. Kuma sannan a bidi'an karantawan bai tsanani ba, domin yana iya shiga ta babin ruƙuya, shine addu'a ga mamaci. Tunda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da Falaki da Nasi, kaga surori ne na Alqur'ani. To idan ko ya zama wani bashi da lafiya sai aka karanta masa wani sashi na Alqur'ani don fatan Allah ya bashi waraka, ta wannan gefen suke ganin wannan ba laifi ba ne, tunda bai riga ya mutu ba, wato a karanta masa ana neman ya samu sauƙi ne. To amma dai cewar hadisi daga Annabi Muhammad cewa a karanta wata sura ga mamaci ko kafin ya mutu da kuma bayan mutuwarsa, lam yasih fihi hadisun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To zaka ga wannan a Kitabu Ahkamil Jana'iz na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 11, ya kawo ma dalilin Ibn Taymiyya. Gashi Ibn Taymiyya babban malami ne, amma ya tabbatar wannan akwai ɗan sassauci, wato shine a karanta Alkur'ani ga wanda bai riga ya rasu ba, sai ya ce musamman suratu Yasin, kasancewar an samu wasu magabata waɗanda sun yi. To amma ko a cikin magabatan, al'imamu Malik ya tabbatar wannan abin ba shi da kyau. Al'imamu Malik, saboda haka zaka gani hatta za a littafin Alfawakihu Dawani, sharhun Risala, in ka dubi Alfawakihu Dawani, shafin 284, haka nan ka dubi sharhu Mukhtasar Khalil, Yana juz'i na 2 shafin 137. Zahaba al-imamu Malik ila karahati qira'ati surati Yasin aw ghairiha. Al-imamu Malik ya ce ba ma Yasin ba, in dai mutum ya taho mutuwa a karanta masa wata sura ta Alqur'ani ba daidai ba ne. Aka ce an samu su hadisai, sai ya ce a hadisan duk su inganta daga manzon Allah ba. Wali annahu laysa min amalin nasi. Al-imamu Malik ya ce ba ma haka ba, shi bai tarar da mutanen Madina ma suna yin wannan ba, saboda haka ba da asali daga salafus salihi, ba da asali daga manzon Allah. To wannan mataki na biyu, kaga mataki na biyu shine karanta Alqur'ani bayan mutum ya rasu. Kuma nan ma suka ga babu wata sura da aka ware banda Yasin. Sai matakinta na uku, karanta ta a makabarta. Wannan Yasin ta samu hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dakhala al-maqabira, wanda ya shiga makabarta, faqara a surata Yasin, sai ya karanta surata Yasin, khuffifa anhum yawma izin. To gaba ɗaya matattun wannan makabartan a ranan za a daina musu azaba, sai kuma washe gari. Wa kana lahu bi adadi man fiha hasanatun, sannan kai da ka karanta Yasin din, kai da ka karanta za a ƙirga matattun wannan makabartan sai a baka ladan su. To wannan ma gaba ɗaya hadisi nan ba shi ma da isnadi, amma kuma yana nan a littafin fiqh, ba shi ma da isnadi. A karanta Yasin a makabarta ba shi ma da isnadi, saboda haka ya tabbata ƙarya ce aka jingina ta ga manzon Allah. Allah ya kare mu. To saboda haka kaga babu hujja a kai, amma kuma zaka ga mutane suna yi. Za ga mutum musamman ya tafi makabarta saboda karanta surat Yasin, zai yi sadaka ga matattu. Ya manta cewar yana tare da albishirin azabar Allah saboda aiki da ƙarya da aka jingina shi ga manzon Allah. Matsala kenan, ba wai ka dubi gefen falala ba, ka dubi gefen wanda aka yi maƙarya shine manzon Allah. Saboda haka yasa wannan aiki da shi bai dace ba. Akwai riwaya ta biyu, man zara qabra walidayhi aw ahadihima, wanda ya ziyarci kabarin iyayensa ko ɗaya daga cikin iyayensa, faqara'a indahu aw indahuma Yasin, sai ka karanta Yasin, gufira lahu, sai a gafarta wa mataccen. Zaka ga mutane na tafiya makabarta suna yi saboda wannan hadisin da ba shi da asali daga manzon Allah. Wal kullu mawdu'un, shi wannan hadisin ma jingina shi aka yi ga Sayyidina Abubakar, kuma wallahi ba gaskiya ba ne. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa hadisin 2246. Saboda haka zaka ga mutane suna ƙoƙarin karanta suratu Yasin ga iyayensu. Dama da Yasin da Qul Huwa su suka samu wannan falalan, alhali babu asali. To kaga wannan mataki na uku shi ma bai inganta ba. Sai mataki na huɗu, nan ma ya samu hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni farattu ala ummati, ni na tilasta ma al'ummata. Wato annabi ya ce duk wani musulmi dole ne qira'atu Yasin kulla laila, dole ne a kansa sai ya karanta Yasin a kowane dare. Shi sa zaka ga mutane ɗaɗɗaya ne ba su haddace Yasin ba, kuma wannan maganan ba gaskiya ba ce. Sai manzon Allah ya ce faman dama ala qira'atiha kulla laila, duk wanda ya nace makaranta suratu Yasin a kowane dare, summa mata, idan ya mutu zai mutu shahidan, daidai da wanda ya mutu wa shahada. Shi ma hadisin mawdu'u ne, ba gaskiya ba ne. Babu shakka ba gaskiya ba ne. Haddan suratu Yasin a matsayinta na suran Alkur'ani abu ne mai kyau, amma ka haddace saboda za ka riƙa karantawa ka yi mutuwar shahada, ha wannan shirme ne. Babu shi, babu ta inda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda riwayar ba ta inganta ba. Saboda haka zaka ga mutane sun dage ana ta haddan suratu Yasin. Me yasa? Fatar mutum ya mutuwar shahada. Lam yasih. Hadisin yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 6844. Sai na biyar, mataki na biyar na suratu Yasin, wanda shi ma ya taho ta riwaya Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, amma hadisin bai inganta ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suratu Yasin tud'a fi taurati al-mu'ammima. A cikin Attaura akwai suratu Yasin, amma sunan da aka kira ta mai gamewa.
A suratu Yasin, a littafin At-Taura, suratu Yasin sunanta mai gamewa, don akwai wasu surori waɗanda Allah ya ba da labarinsu a cikin At-Taura. To wannan hadisin sai yake nuna cewar suratu Yasin tana cikin surorin da Allah ya ba da labarinsu a cikin At-Taura, amma da sunan da Allah ya bata al-mu'ammima. Sahabbai suka ce wa mal mu'ammima? Qala, sai annabi ya ce ta ummu sahibaha khairad dunya wal akhirah. Sahabbai suka ce me yasa ake kiranta mai gamewa? Sai annabi ya ce saboda suratu Yasin tana game alkhairin duniya da na lahira ga mai karatunta. Kaga kenan in kana karanta ta, to ba ma duniya kaɗai ba, lahirar ma za ka samu. Bayan ka yi mutuwar shahada, duniyar za ka same ta, sannan a ƙarshen rayuwarka ka yi mutuwar shahada. Wato kabidu anhu balwa duniya. Sai annabi ya ce kuma suratu Yasin tana magancewa mai karatunta bala'in duniya. Wa tadfa'u anhu ahawil al-akhirah, tana kawar wa mutum razanar lahira. Wa tud'a al-mudafi'at al-qadiya, ana kiranta mai garkuwa. Wato Yasin tana ba da garkuwa, ita ce take kariya ga mutum. Tadfa'u an sahibaha kull hajatin, duk wata buƙatar duniya Yasin tana biya maka. Faman qara'aha, in ka karanta, adadan lahu 20 hajja, ladanka kamar mutumin da ya aikin haji guda 20 ne. Ka san shi hadisin da bai inganta ba, idan ana karanta shi ma zaka ji zuciyarka bata karɓa ba, zaka ji abin kamar tatsuniya, kamar ƙarya, gashi nan. To da ji ka sani ba gaskiya ba ne. Wai in ka karanta Yasin sau ɗaya, ladan wanda ya aikin haji sau 20. To shi me yake yi da ya je aikin hajjin bai karanta Qur'ani har da Yasin a ciki ba? Wa man sami'aha, idan baka iya karantawa ba sai ka saurara, adalat lahu alfa dinarin fi sabilillah. Ka saurara a karanta suratu Yasin kurum, kaga kai baka karanta ba, ba mamaki baka iya karantawa ba. To amma ladan da za a rubuta maka yana daidai da wanda ya ba da sadakan sulan zinare 1000. Wa man katabaha thumma sharibaha, in ka rubuta ka sha, to maganar ta zo ƙarshe. To ka gani, adkhalat jawfahu alfa dawa'in wa alfa nurin wa alfa, wato maganin da za a samu cikinka, za a sa maka magani 1000, haske 1000, yawwa, yaƙini 1000 na imani, albarka 1000, rahama 1000, wa naza'at minhu kullu waba'in, sannan duk bala'in da yake cikinka Allah zai cire. Wallahi magana duk ba gaskiya a ciki. Amma za ka ga waɗannan hadisan a littafin al-Imam al-Qurtubi, tafsirinsa. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi farkon suratu Yasin, don duk wani malamin tafsiri idan zai magana akan Yasin, to sai ya yi ƙoƙarin taɓo waɗannan. Saboda me? Idan baka bayyana ba, wani zai ɗauka daidai ne. Saboda haka zaka ga suna ta kawowa. Bayan al-Imam al-Qurtubi ya kawo hadisan nan a littafin tafsirinsa, sai ya ce wala yasihhu hadisu Abi Bakarin min qibali isnadihi. Wannan hadisi da aka jingina shi ga Sayyidina Abubakar bai inganta ba, isnaduhu da'ifun. Saboda haka hadisin yana silsilatu da'ifa, hadisin ya 3260. Sai mataki na shida shine hadisin Abdullah bin Mas'ud da kuma hadisin Abu Huraira. Suka ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lahu. Idan ka karanta Yasin a cikin dare, to gari zai waye Allah ya gafarta ma zunubi gaba ɗaya. Ba shakka ba gaskiya ba ne. Hadisin yana da'ifu targhib, hadisin 978, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 5787. Karanta suratu Yasin a dare, wannan ba shakka alqur'ani ne, akwai falala. Amma a ayyana a ce za a gafarta wa mutum saboda ya karanta suratu Yasin, kuma a jingina shi ga manzon Allah, babu shakka wannan ƙarya ce aka yi wa annabi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi akwai haɗari. Sai na ƙarshe hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in qalban, komi yana da zuciya, wa inna qalbal qur'ani Yasin. Zuciyar alqur'ani ita ce Yasin, shi ma ba gaskiya ba ne. Kuma kaga ya shahara. To sai annabi ke cewa man qara'aha fa ka'annama qara'a alqur'ana ashara marratin.
In ka karanta Yasin kamar ka sauke Alƙur'ani sau 10 ne. Wannan riwaya guda ce, don hadisin nan ya zo da riwayoyi daban-daban, kuma dukkansu babu wanda ya inganta daga manzon Allah. Qalbul Qur'an Yasin, ko a ce sanamuhu, dan akwai riwayar da ta zo da haka. Zuciyar Alƙur'ani ita ce Yasin, toliyar Alƙur'ani Yasin. Akwai hadisin kuma da ya zo da ya hada da Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce toliyar Alƙur'ani da tozonsa, amma Yasin fa, Yasin ita ce zuciyar Alƙur'ani. Zaka gani takrijin hadisin a Silsilatu Da'ifa, hadisin 169 da kuma hadisi na 3260. Waɗannan littafai malaman hadisi sun faɗakar da mu, babu wani malamin hadisi da ya inganta, babu shi. Ka daina ma ƙoƙarin bincike, ba ma za ka samu malamin da ya ce hadisin da ya zo da bayanin falalan Yasin akwai wanda ya inganta ba, babu. Saboda haka duk malaman da suka rubuta littafai akan hadisin ƙarya za ka ga sun tara waɗannan hadisai na Yasin a ciki. Daga ciki akwai Kitabul Mawdu'at, wanda shine jagora. Kitabul Mawdu'at na Ibnul Jauzi ya kawo riwayoyin kusan duka, yana mujallar na biyu shafin 313. Sannan akwai na Al'imamu Shaukani, don za ka samu akasarin malaman hadisi, kowane malami kafin ya rasu za ka ga ya ɗan rubuta wani littafi yana matashiya akan hadisan ƙarya, saboda me? Ya samu lada na kare maganar manzon Allah. Shi yasa za ka ga malaman hadisi kusan kowa ya ɗan yi littafi ko da ba shi da girma. Kamar misali al-Imam Shaukani yana da Alfawaidul Majmu'a, Alfawaidul Majmu'a, sai ya riga rubuta hadisai waɗanda sun tabbata ba gaskiya ba ne a littafin. To idan ka dubi littafin nasa daga hadisin 942 har zuwa hadisin 979, duk hadisan sun shafi Suratu Yasin ne. Akwai ma malamin da ya rubuta risala musamman, littafi mai suna Hadisu Qalbil Qur'ani Yasin fil Mizani. Sunan littafin kenan, wata risala ce wani malami da ake kiransa Muhammad Amr bin Abdul Latif. Saboda haka yake bayanin wato dalilai da duk aka samu na falalar ita wannan sura, babu dalili guda da ya inganta daga manzon Allah, babu dalili guda. Saboda haka idan ma aka tambaye ka wani hadisi ya inganta game da falalar Yasin, sai ka ce babu. Babu wani hadisi da ya inganta game da falalar ita wannan sura. To sai abu na biyu, mu dubi ma'anar Yasin ɗin shi kansa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
Ci gaba.
إنك لمن المرسلين.
Ba da ɗaya.
على صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Farkon ita wannan sura nan ma aka samu saɓani game da fassaranta ita suratu Yasin. Misali da Allah Maɗaukaki ya ce Yasin, me ake nufi? Me ake nufi da Yasin? Akwai malaman da sun yi magana a kai sosai, kamar Alƙadi Iyad ya yi magana a kan wannan suran a littafinsa a Shifa, in ka dubi shafin 34. Ya kawo bayanin malamai da suka yi daban-daban game da fassaran kalmar Yasin. Na ɗaya, akwai hadisi da aka ruwaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, li inda rabbi asharatu asma, ni ina da sunaye guda 10 a wajen Allah. Akwai wannan hadisin. To amma hadisin bai inganta ba. Annabi ya ce ina da sunaye 10 a wajen Allah. To sai annabi ya ƙirga waɗannan sunaye, daga cikinsu sai ya ce akwai Taha, akwai Yasin, ismani lahu, wato sunaye ne na Annabi Muhammad. Saboda haka idan aka ce Yasin sunan manzon Allah ne, wa ya faɗa? Annabi ya faɗa. To amma hadisin bai inganta ba, hadisin bai inganta ba.
Manzon Allah ke cewa yana da sunaye guda 10 a wajen Allah. Daga cikinsu akwai Taha, akwai Yasin. Ai ka san akwai sura Taha, sannan kuma akwai sura Yasin. To sai annabi ya ce kalmar Taha da kalmar Yasin sunaye ne. Kuma wannan ya samu wani dalili daga Sa'id ibn Jubairin. An samu fassaran Sa'id ibn Jubairin, tabi'i ne. Sa'id ibn Jubair ya ce huwa ismun min asma'i Muhammadin. Ya ce wannan yana cikin sunayen annabi Muhammad. Yasin tana cikin sunayen manzon Allah. Sai aka ce mar me dalili, tunda tabi'i ne, babban malami ne. Ko kana da hadisi daga manzon Allah? Ya ce a'a, babu hadisi, amma bari ka ji hujja. Ai Allah Maɗaukaki ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim. Me ya zo a gaba? Innaka. Ana magana da waye? Annabi Muhammad. Saboda haka idan aka ce ya, kira ne ai, harfin nida'i ne. Saboda haka Yasin ana nufin ya insanu, ya kai mutum. Ta ba kowane mutum za a kira shi a Qur'ani ba sai manzon Allah. To kaji inda hujjar ta fito. Ya zama ta fahimta kenan, kuma babu shakka fahimtar tana da kyau, domin idan aka ce ya, harfin nida'i ne, harfin nida'i ne, kuma sai aka samu wata kalma ta sin, innaka laminal wal qur'anil Hakim, maganar da ta zo a gaba sai ya zama magana ce ake yi da manzon Allah. Don haka yasa gaskiya akwai malaman da sun yarda da haka. Akwai fahimtar Abdullahi bin Abbas wanda sahabi ne, akwai fahimtar Abdullahi bin Mas'ud. Su suna cewa lallai idan aka ce Yasin ana nufin ya insan, ya kai dan adam. Kuma akwai jikan annabi da ake kiransa Ja'faru Sadiqi, yana cewa arada ya sayyidu. Idan Allah ya ce ya Yasin, yana nufin ya shugaba. Da babu shakka kaga wannan yafi a ce ya insan, ya mutum. In aka ce ya shugaba, ai babu da wani shugaba kamar manzon Allah. Mukhatabatan li nabiyyihi, wannan jikan annabi yake faɗa. Jikan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana magana ne da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya samu fassara fahimta na magabata, kamar yadda muka ce akwai dalilai da ake nuna Abdullahi bin Abbas yana da wannan fahimta, Abdullahi bin Mas'ud yana da wannan fahimta. In ka dawo ga tabi'ai, Sa'id ibn Jubairin, sannan ga jikan manzon Allah Ja'far Sadiq. Daga cikin manyan malaman farko akwai al-Imam Zajjaj Ibrahim bin Muhammad, mai littafin kitab Ma'anil Qur'an. Ma'anil Qur'an wannan yana daga cikin littafai da aka fara rubutawa waɗanda suke fassara kalmomin Alƙur'ani. Dan malamin shekaransa 1134 rabuwansa da duniya a yau. In ka dubi Ma'anil Qur'an, akwai littafin ana samu, kitabu Ma'anil Qur'an, ya ce ƙila ma'anahu ya Muhammad. Akwai fahimtar cewa Allah yana kiran annabi ne a farkon suratu Yasin. Wasu su ce ya insan, wasu su ce ya sayyidu, ya Muhammad, ya rajulun, duk an samu wannan kalmomin. To akwai kuma daga cikin jikokin annabi, ɗan sayyiduna Ali da ake kiransa Ibnul Hanafiya, Muhammad Ibnul Hanafiya, ya ce shi ma a fahimtarsa idan aka ce Yasin ma'anarta ya Muhammad. To sai na uku, fahimta ta uku game da farkon wannan sura, fahimtar Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa rantsuwa ce Allah ya yi. Idan aka ce Yasin ya yi rantsuwa ne, wa huwa min asma'illahi ta'ala, to menene me Allah ya rantse da shi? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya rantse da wani suna daga cikin sunayen shi, ba mu sani ba. To wannan akwai fahimtar Ka'ab bin Mati'in, wani daga cikin tabi'ai, wanda shi ma ya yarda da wannan fassara ta Abdullahi bin Abbas, rantsuwa ce Allah ya yi da wani daga cikin sunaye, amma sai ya ce na annabi ba na Allah ba. Shi yana cewa Yasin qasamun aqsama Allah ta'ala bihi qabla an yakhluqa as-samaa wal arda, rantsuwa ne da Allah ya yi tun bai halicci sama da ƙasa ba. Abin da ya rage a halicci sama da ƙasa alfai amin, saura shekara 2000. Wato Da ya rage saura shekara 2000 Allah ya halicci sama da ƙasa, sai ya rantsuwa. Ya Muhammad, innaka laminal mursalin. Ya kai Muhammadu, lallai kana cikin manzannin Allah. To kaga an samu fahimta kashi uku kenan. Fahimta kashi uku game da kalmar Yasin. Kalmar Yasin. Na farko, kamar yadda muka ce, akwai wannan bayanin a littafin Ashifa na Alqadi Iyad. A fahimta ta farko ana cewa ai suna ne daga cikin sunayen manzon Allah. Wannan gaskiya bai inganta ba. Na biyu, akwai hadisi da aka samu kamar hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abdullah bin Mas'ud na fahimtar su akan cewar Allah yana kiran manzon Allah ne. Kaga ba rantsuwa kawai ba kenan. Sai fahimta ta uku, Abdullah bin Abbas ya ce rantsuwa ce Allah ya yi da suna daga cikin sunayensa. Sannan Ka'abul Ahbar yake cewa a rantsuwar Allah ya yi ta ne ta kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon wannan sura. Duk waɗannan dalilan gaba ɗaya nan ma babu wanda ya inganta. Babu wanda ya inganta. Saboda haka idan aka ce Yasin sunan annabi ne, ba gaskiya ba ne. Wanda ya fara magana a kai shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Akwai littafinsa At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. Littafi ne da ya rubuta musamman saboda bayanin rantsuwan da ya zo a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ya masa suna Aqsamul Qur'an. In ka dubi shafin 271, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce as-sahih, meye gaskiya game da ma'anar Yasin? Duk waɗancan dalilai da muka kawo babu wanda ya inganta daga manzon Allah. Saboda ka kar ma ka yi aiki da su. Idan ka ce Yasin sunan manzon Allah, ya ce a'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce as-sahih, maganar gaskiya, anna Yasin da Yasin bi manzilati Hamim, da Yasin da Hamim da Alif Lam Mim, duk waɗannan harufa da suke zuwa a farkon surori, laisat asma'an min asma'in nabi, ba sunayen Annabi Muhammad ba ne. Saboda haka idan aka ce Yasin da cewar Hamim da cewar Alif Lam Mim ko Alif Lam Ra, duk waɗannan babin su guda ne, ba sunayen wani ɗan adam ba ne, ba sunaye ba ne. Aqsama subhanahu bi kitabihi, Allah ya yi rantsuwa da wani abu a farkon sura, amma bai gaya mana menene ba. Da ya ce Yasin, bai faɗa mana me yake nufi ba, amma sai ya biyo bayan shi da rantsuwa da Alƙur'ani. Ya ce wal ƙur'anil Hakim, ai bayan kalmar Yasin ya kawo ta rantsuwa. Shi kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala da yawan na rantsuwa, me ya biyo baya a lokacin da Allah ya yi rantsuwa? Aksama bi kitabi, sai ya rantse da littafinsa ala sidqi rasulihi. Me yasa Allah ya rantsuwa? Sai ce innaka laminal mursalin, lallai kai Muhammad kana cikin manzannin Allah. Saboda ka rantsuwar da Allah ya yi saboda ya gaskanta manzancin Annabi Muhammad, sihhata nubuwatihi wa risalatihi. Saboda ka yasa sura ce mai daraja mai albarka. Me dalilin rantsuwan da Allah ya yi? Ya yi rantsuwa ne saboda ya tabbatar ma duniya Annabi Muhammad yana cikin manzannin Allah. Saboda haka ashe kaga sura ce mai girma. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa ta'ammal qadara al-muqsami bihi wal muqsami alaihi. Sai ka dubi abubuwa guda biyu. Allah ya rantse da Alqur'ani don ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad. To sai ka dubi darajan abubuwa guda biyu, darajan Alqur'ani da kuma darajar manzon Allah. Fayanbaghi an naqtasira ala ma sabata lin nabi. Sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce to wannan ya isa ka gane Suratu Yasin babban sura ce, kuma mu tsaya haka shi ya tabbata daga manzon Allah. Min al asma'i annabawiyya ash-sharifa, idan suna za mu bawa annabi, mu tabbatar wannan suna hadisi ya inganta game da shi. La siyama wa qad nassal ulama'u, bare ma inji Ibnu Qayyim Jawziya ya ce bare ma malaman farko Sun yi mana gargaɗi. Minhum, daga cikinsu akwai al-Imamu Malik, Imamu Daril Hijra. Al-Imamu Malik ya ce ala karahiyyati tasmiya, ba daidai ba ne ka yi ma yaronka suna Taha ko ka yi ma yaronka suna Yasin wa asma'i suwar, ko ka ɗauko surorin Alƙur'ani za ka yi ma yaronka suna da shi. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka babu kyau a yi ma yaro suna Yasin ko a yi ma yaro suna Taha. Ya faɗi wannan, ya ce al Malik ya hana, musamman saboda hadisai da aka samu ba su inganta daga manzon Allah ba. Ba wannan littafin kaɗai ba, akwai littafin da ya rubuta a kan suna, yanda idan mutum ya samu haihuwa, abubuwan da sunna ta tanadar masa, abubuwan da ya kamata ka yi a tsari na sunna. Ya rubuta littafi. Wannan littafin shine mafi daɗewa kafin a samu littafai na zamani a yanzu. Tuhfatul Maududi bi Ahkamil Mauludi, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Cikin daɗaɗɗun littafai babu littafin da aka rubuta game da abin da ya shafi jinjiri daga haihuwa zuwa ga suna, al'aqiqa, kamar littafinsa. In ka dubi shafi na 127, a nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa amma ma yadhkuruhu al-awamu, ya ce in ka ji jahilai, dan abin da ma yake cewa in ka ga mutum yana kiran wani wai Yasin sunan annabi, ya ce jahili ne. Yace idan ka ji mutum yana cewa da Yasin da Taha min asma'in nabi, suna cikin sunayen annabi, sai ce fa gairu sahihin, ba gaskiya ba ne. Laisa dalika fi hadisin sahihin wala hasanin wala mursalin wala afarin an sahibin. Babu hadisin da ya inganta daga manzon Allah, babu ma hadisi mai kyau, kai ko da mursal, ya ce ko da labari da za a samu na sahabi, in ma ka samu labarin bai inganta ba. In ma aka ce maka akwai labarin wanda ke nuna cewar Yasin, Taha suna cikin sunayen manzon Allah, wannan ya ce ko da ka gani labarin bai inganta ba. Sai ya ce saboda haka inna ma hadhihi huruf, haruffan da suka zo Yasin, mithlu, yana daidai da alif lam mim, yana daidai da hamim da alif lam ra wa nahwiha da makamantansu. Saboda haka in baka san ma'anar waɗancan ba, to ba za ka san ma'anar Yasin ba, saboda duk sashin su guda ne. Wanda wannan shine abu na uku da ya kamata mu sani game da ita suratu Yasin. Waɗannan haruffa da suka zo a farko ana kiransu al-huruful muqatta'a fi awail suwar. Haruffa da suka zo a daddatse, ba a haɗa su an maishe su kalma ba. Zaka gani Allah ya saka su a cikin Alƙur'ani, Allah ya saka da sanin shi. Alif lam mim da hamim, waɗannan haruffa ba daidai ba ne ka yi ƙoƙarin fassarawa. Mun sha gabatar da bayani a kai, kamar misali akwai bayanin Ibn Hazmi wanda ya kawo shi a kitabu Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Littafi ne na al-usul, yana cikin mafi daɗewar littafai kuma mafi albarka, yana juz'i na 4 shafin 124. Ya ce fa haramun ala kulli muslimin, in ji Ibn Hazmi, fa haramun ala kulli muslimin an yatluba ma'ani al-huruf al-muqatta'a. Haram ne ga musulmi yayi ƙoƙarin sai ya san ma'anar alif lam mim, haram ne. Me yasa aka ce haram ne? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Alqur'ani har ya duniya bai fassara ba. Idan ko Annabi bai fassara ba, ta ina zaka samu ilimin su? Tunda shi manzon Allah shi ya zo da su, ya zo da surorin nan, kuma Allah ya ce ya fassara mana Alqur'ani, sai ya zama Allah ya saka su a farkon surori. To wasu guraren suna iya ɗaukan rantsuwa, wasu guraren kuma ba rantsuwa ba ne. Saboda haka yasa a farkon suratu Yasin, idan aka ce Yasin, shin rantsuwa ne? Wannan Allah shi ya Barau kansa ne. Amma dai mun san aya ta biyun rantsuwa ce, ta farkon rantsuwa ce. Ta nan ne aka samu waɗanda ke cewa ai tunda akwai harfin nida'i, kaga kenan ana kiran manzon Allah ne saboda bayyana darajar sa gare mu. To ba ma su ba, haramun aidan ala kulli muslim an yatluba ma'anil aqsam. Ba ma waɗannan haruffan ba, ai Allah maɗaukaki ya yi rantsuwa da wasu abubuwa cikin Alƙur'ani. To duk inda Allah ya rantsuwa da wani abu, Ka ce sai ka san ma'anar rantsuwan nan ma haramun ne. Don haka yasa zaka gani Allah ya rantse da wasu abubuwa, kamar misali azzariyatu, kamar at-tur, kamar wal mursalati urfa, kamar wal adiyati dabha wa ma ashbaha zalika. In za ka fassara, ka fassara iya abin da salaf suka iya fassarawa, amma abin da bayaninsa bai zo ba, kar ka zurfafa, domin za ka iya yin ƙarya ga manzon Allah. Gashi dai an riga an sani, idan aka ce at-tur, Allah yana rantsuwa da dutsen at-tur, to amma kar ka tsananta ta wajen bayani, don manzon Allah bai yi bayanin ba. Me yasa Allah ya rantse da dutsen at-tur? Baka da ikon ka faɗa, saboda annabi bai faɗa ba. Saboda haka abubuwa guda biyu ɗin nan, da ƙoƙarin sanin ma'anan haruffan nan da suka zo a farkon surori, da kuma ƙoƙarin sanin dalilin rantsuwar Allah, waɗannan kowannen su haramun ne, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya. To sai mu yi tambaya, in ji Ibn Hazm kai, sai mu yi tambaya, mecece falala ta suratu Yasin? Ko kuwa suratu Yasin ba ta da falala? Babu shakka wannan surar tana da falala, suratu Yasin, amma falalanta ba ta gefen hadisin manzon Allah ba ne. Shi ne bayanin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi a cikin littafansa. Kaga mun ba da misali da Kitabut Tibyan fi Aqsamil Qur'an, ya ce aqsama subhanahu bi kitabihi ala sidqi rasulihi. Me yasa Allah ya rantse a farkon suratu Yasin? Allah ya rantse a farkon suratu Yasin saboda ya bayyana gaskiyan manzancin annabi. Don haka in ka dubi yadda Allah maɗaukake kawo a littafin Madarijus Salikin, nan ma Ibn Qayyim Jawziya ya faɗi haka, yana juz'i na 3 shafin 470. Meye falalar suratu Yasin? Meye falalar suratu Yasin? Sai ya ce istashhada ala risalatihi, Allah da kansa ya kafa shaida akan manzancin annabi Muhammad. Allah ya ba da shaidarsa shi kansa ga annabi Muhammad. To wannan babu shakka yana nuna suratu Yasin babban sura ce. Kaga kenan inda mutane suke ajiye suratu Yasin ba wannan babin ba ne. Ita suratu Yasin ta inda take da falala ta gefen darajar manzon Allah ne. Ta ina? Saboda Allah ya ba da shaidarsa shi kansa. Shi ne ainihin girman suratu Yasin. Ala risalati bi shahadati Allahi lahu. Ka ɗauka a ce maka Allah da kansa ya kafa shaida ga wani ɗan adam, ai ka san wannan mutumin ya isa. To Allah ya kafa shaida ga annabi Muhammad ne, shi da kansa Allah yake shaida ga manzon Allah. Saboda haka yasa ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ya ce innaka laminal mursalin. Lallai kai Muhammad kana cikin manzannin Allah. Kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shaida, ya samu shaida cewa shi menene? Manzo ne daga Allah. Waye ba da shaidar? Allah da kansa. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wala budda an na'lam, ya kamata ma a ce mun sani an tu'lama hadhihi shahada, wannan shaidar ya kamata a san girmanta. Wa taqumu biha al-hujja ala al-mukazzibina lahu. Idan aka ce annabi ya samu shaidar Allah, kar ka manta a ranar tashin kiyama Allah zai tambayi manzanni, zai tambayi waɗanda aka aika wa manzannin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ya tambayi waɗanda aka aika wa manzanni, kuma sai ya yi tambaya ga manzanni. Ta abin da zai faru shine idan aka tambayi annabi Adam, tambayi annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, har dai a zo kan annabi Isa alaihi salam, har a dawo kan annabi Muhammad. Idan aka zo kan manzon Allah, me ya hujjar ka cewa kai annabin gaskiya ne? Sai manzon Allah ya ce Alƙur'ani. Ai Allah ya ce sai an tambayi kowa. Kar ka manta har shi kansa manzon Allah sai an tambaye shi.
Meye hujjarka akan cewar Allah shi ya aike ka da manzanci? Sai manzo Allah ya ce Alqur'ani. Sai karanta suratu Yasin, wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Manzon Allah idan ya karanta suratu Yasin, Allah da kansa ya ce kai Muhammad kana cikin manzannin Allah. Kuma bai tsaya haka ba, sai ya ce ala siratin mustaqim, waɗanda suka tabbata akan tafarki madaidaici. Kaga idan manzon Allah ya karanta aya ta Alqur'ani, magana ta ƙare. Waye ya ba da shaidar annabi manzon Allah ne? Sai a ce Allah. Allah shi ya ba da shaida, Alqur'ani ya tabbatar. Shi ne sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kana tsammanin wannan ƙaramar martaba ce ga manzon Allah? Wallahi ba ƙaramar daraja ba ce. Kuma wannan shaidar saboda girmanta Allah ya ba da labarinta a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban. Misali, ya mana ishara a kanta a suratul An'ami aya ta 19. A wancan ayar Allah ya yi tambaya, ƙul, ka tambaye su, ayyu shay'in akbaru shahada, wace shaida tafi girma? Ka tambaye su. Idan sun yi shiru, Allah ya ce me? Ƙulillah, ka ce shaidar Allah ita ce tafi ta kowa. To sai ya ce shahidun baini wa bainakum, Allah nan shine mai shaida a tsakanina da ku akan cewar ni ba makaryaci ba ne, shi ya aiko ni. Kaga Allah ya mana ishara da albarkan da ta zo a farkon suratu Yasin ta waccan aya. Idan baka gane darajar suratu Yasin ba, sai ka karanta waccan aya ta 19, qul ayyu shay'in akbaru shahada, wace shaida ce tafi girma? Idan aka ce shaidar da tafi girma ta Allah ce, to kaga sai ka dawo suratu Yasin. Idan Allah ya ce Yasin wal qur'anil Hakim, wa yake magana? Allah ne. Sai Allah ya ce innaka laminal mursalin, lallai kai Muhammad kana cikin manzannin Allah. In ka dawo suratul Nisa'i aya ta 166, Allah madaukake ce lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, lakin Allah yashhadu, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Kaga kenan Allah yana shaida, in ji Allah da kansa a suratul Nisa'i. Allah yana shaida bima anzala ilayka, abin da ya saukar gare ka. Wa ya saukar da Alqur'ani? Allah ne. Sai Allah madaukake ce anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da shi ne da iliminsa. Alqur'ani bai sauko haka kawai ga manzon Allah ba. Alqur'ani ya sauko da sanin Allah. Me Allah ya ce? Baya ga cewar Allah ya ba da shaidan, sai Allah ya ce wal mala'ikatu yashhadun, kuma mala'iku suna shaida. Saboda haka idan aka tashi a lahira ana neman masu shaida ga manzon Allah, waye number one? Shine Allah. Ko Allah ya ce wal mala'ikatu yashhaduna, ai mala'iku ma suna shaida. Kai sai Allah ya takaita magana, ya ce wa kafa billahi shahida. Shaidan Allah ma ai ya isa, ba sai an kawo shaidar mala'iku ba. Saboda kai sa ana cewar wa zai ba da shaidar Annabi Muhammad gaskiya ne, wallahi na farkon su shine Allah. Sannan in ka dawo ga suratul Baqara aya ta 252, me Allah ya ce? Ka duba suratul Baqara, Allah yana kora ayoyi, ana cikin magana sai Allah ya tsaya. Sai ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Ana fa cikin karanta suratul Baqara, Allah yana koro aya, ana ba da labari, sai Allah ya dakata. Sai ya ce tilka ayatullahi, kaga waɗannan ayoyi na Allah ne, natluha alayka bil haqq, muna karanta su gare ka da akan gaskiya. Sai Allah ya ce wa innaka laminal mursalin, lallai kai Muhammad kana cikin manzannin Allah. Kaga ya zo daidai da irin bayanin da Allah maɗaukake a farkon suratul Baqara, a suratul Yasin. Haka nan Allah ya kawo shi a suratul Baqara, haka nan ya zo a suratul Munafiquna, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Kaga wannan shaida ce ta Allah. Allah ya sani kai Muhammad manzonsa ne. In ka dawo suratul Fath aya ta 29, Muhammadur Rasulullah. Wa yake wannan magana? Allah ne da kansa. To.
To saboda haka da Ibnul Qayyim, waɗannan duk ayoyin da ka ji na karanta, Ibnul Qayyim Jauziya shi ya karanta su. Da ya gama kawo su sai ya ce fahaza kulluhu shahadatu minhu li rasulihi. Waɗannan dalilai duka shaida ce ta Allah ga manzonsa. Saboda haka Allah da kansa yake shaida ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kad azharaha wa bayyanaha, ya bayyana su a cikin Alqur'ani, wa bayyana sihhataha gayatal bayani, ya bayyana ingancin su maƙurar bayani, bi haisu qata'a al-udhra bainahu wa baina ibadihi. Saboda haka manzon Allah a lahira yana katse hanzarin kafirai, babu wani kafiri da zai iya kure manzon Allah. Shi yasa shi Alqur'ani littafi ne da Allah maɗaukaki ya tsara shi. Allah subhanahu wa ta'ala aqama al-hujjata alaihim, ya tabbatar da hujjar manzon Allah akan ta kafirai tun daga duniya har zuwa lahira. To sai bayani na ƙarshe, shine bayani na huɗu wanda ya kamata mu sani game da ita wannan sura. Ita wannan sura tana da wasu surori kuma waɗanda Allah Maɗaukaki ya ware su a kan tsari guda. Ita suratu Yasin tana cikin tsarin wasu surori waɗanda Allah ya ware su a kan aiki ɗaya. Me aikin? Bayyana gaskiyar manzon Allah. Saboda darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haka yasa a cikin Alƙur'ani surori guda huɗu ne. Waɗannan surorin Allah Maɗaukaki ya ware su ne kawai saboda darajar Annabi Muhammad. Saboda haka yasa Yasin tana cikin group ɗin waɗannan surorin, wanda yana da kyau mu sani. Shi yasa ita suratu Yasin tana da falala, falalatta ta wani gefe tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad. Aikin ta kenan. Saboda haka babu shakka babban sura ce, kuma ire-irenta guda huɗu ne dama a cikin Alkur'ani. Banda suratu Yasin, duk wata sura daga cikin waɗannan surorin idan ka ɗauki kowace za ka ga magana take yi a kan Annabi Muhammad. Misali, suratu Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka, ana magana da wa? Annabi Muhammad. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, sai aka gangara, aka ci gaba da bayani akan manzon Allah. Amma rantsuwar da Allah ya yi, ya yi ne saboda ya tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad. Idan aka ce Annabi manzo ne, to suratu Yasin ta tabbatar, babu shakka. Innaka laminal mursalin. Me aikin suratu Yasin? Ta tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad. To na ɗaya, sannan daga cikin waɗannan surorin akwai kuma wata. Ita wannan sura saboda ta tabbatar ma Annabi albishirin Allah tun ba mu je lahira ba. Wannan shi ya nuna darajar manzon Allah ta kere ta kowa. Kaga dai yanzu kai baka sanin makomaka sai an tashi a lahira, sai an yi hisabi. To ba kamar manzon Allah ba ne. A'a, ka duba da Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad, sai ya bashi sura guda, ita ce Wadduha. Allah ya rantse da hantsi, wallaili idza saja, da dare idan ya rufe. Sai ya ce me? Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kaga nan ana magana da waye? Annabi Muhammad. To ka karanta zuwa ƙarshen suran, zaka ga cewar Allah ya tabbatar da alƙawuran da zai ba wa manzon Allah. Kai ya ce wala saufa tarda, wala saufa ma wadda aka rabbuka wa ma qala, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga nan alƙawari ne. Wala saufa yu'tika rabbuka, babu shakka Allah zai baka alƙawarin da ya maka. Da aka faɗi hakan ma Allah bai tsaya ba, sai ce sai ka yarda. Ai Allah maɗaukaki ya san zuciyar bawa. Saboda haka Allah ya san me zai mana daɗi. Idan Allah ya ce maka akwai aljanna, ka daina tunanin ya kamata a samu kujeru masu laushi. Allah ya san me kake so. Shi ya yi ƙwaƙwalwarka, saboda haka zai yi kujeran daidai yanda kake so. To bayan fa Allah ya ce ma Annabi zai baka, wala sawfa yu'tika, Allah zai baka aljanna. Kuma maimakon Allah ya tsaya haka sai ya ce wa tarba, za ka yarda. Fatarba, Allah ya ce za ka yarda da kyautar da Allah zai baka. Kaga kenan wato annabi zai gamsu haƙiƙa Allah Maɗaukaki ya daraja shi. To ita wannan sura kaga gaba ɗaya tana bayyana darajar manzon Allah ne. Suratul Duha, kamar yadda Yasin take bayyana gaskiyar manzancin Annabi Muhammad, Suratul Duha take tabbatar da alƙawuran Allah ga manzon Allah. Wannan ita ce na biyu. To sai na uku, idan ka dawo wan najmi idha hawa, wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro. Allah ya rantsuwa da tauraro lokacin da tauraro yake faɗuwa. Me ya zo a gaba? Ma dalla sahibukum. Da wa ake magana? Da Annabi Muhammad. To nan kuma kariya ake ba wa manzon Allah cewa ba batacce ba ne. Manzon Allah ba batacce ba ne, saboda kafirai suna cewa ai annabi batacce ne, ya taho ya bar addinin iyaye da kakanni. Sai Allah ya saukar da surar da ta ba da kariya. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga wannan sura ta uku ita ma tana cikin waɗannan group ɗin surori waɗanda suke bayyana darajar manzon Allah. To idan kana neman ta ƙarshe, ita ce suratu Nun. Da Allah ya ce Nun, sai ya ce wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutu da shi. Me ya ce a gaba? Ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai Muhammad ba taɓaɓɓe ba ne saboda ni'imar da Allah ya baka na manzanci. Kaga can Allah ya kare shi, annabi ba ɓatacce ba ne. Nan kuma Allah ya ce ba taɓaɓɓe ba ne. Waɗannan surori su suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yasa babu shakka Yasin tana daga cikin surori masu daraja, saboda me? Tana bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu dawo ga tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, ya ce wal Qur'anil Hakim, ina rantsuwa da Alqur'ani alhakimu. Kaji yanda Allah ya kira shi, ina rantsuwa da Alqur'ani alhakimu. Allah ya rantse da Alqur'ani dan ya bayyana darajar manzon Allah. Shine Ibnu Qayyim Jawziya ya ce wannan magana babu yara a ciki, ana magana ne akan babba sai aka kawo babba. Allah ya rantse da babban abu shine Alqur'ani don ya tabbatar da babban abu shine manzon Allah. Da Allah ya tashi magana akan Alqur'ani sai ya ce mar alhakimu. Alhakimu fi lugha sigatun mubalaga ala wazni fa'ilin bi ma'ana fa'ilin. Saboda haka yasa ake kiran Alqur'ani alhakim da ma'ana kamar kashi uku. Ma'ana kashi uku wannan zaka gani a littafai daban-daban kamar Ishtiqaqu Asma'illahi Husna, shafi na 63, haka ma Lisanul Arab yana mujalla na 12 shafin 141, musamman tafsirin Ibn Usaymin. Ibn Usaymin yana da tafsiri mai albarka, babu ma tafsirin da ya dace ɗalibi ya samu kamar irin shi, saboda ya fi fitar da fa'idoji akan kowane tafsiri. Littafin tafsirinsa at-Tafsirus Samin, at-Tafsirus Samin yana mujalla na 12, 11, shafin 177. Ya ce da Allah ya ce wal Qur'anil Hakim, al-Hakim sifatun lil Qur'ani. Ai Allah ya ce ina rantsuwa da Alƙur'ani, sai ya ce alhakimu. Wannan alhakimu ɗin siffa ce ta Alƙur'ani ɗin. Saboda haka tana zuwa da ma'ana kashi uku. Wannan kalma ta alhakim tana zuwa da ma'ana kashi uku, kuma ba a nan kaɗai ba ne. In ka koma farkon Suratul Luqman, ai nan ma Allah ya kawo wannan kalma ta alhakim. Alif lam mim tilka ayatul kitabil Hakim. Kaga nan ma Allah ya danganta alhakimu ga Alqur'ani. Saboda haka kiran Alqur'ani da kalmar alhakim ya dace da ma'ana kashi uku, fassara uku ne. Ibnu Usaymin ya ce yakan zo bi ma'ana muhkimun, yakan zo da ma'anar muhkamun, yakan zo da ma'anar hakimun. Idan aka ce ma Alƙur'ani alhakimu, yana ɗaukan ma'anar Yana iya ɗaukan ma'anar muhkam, yana iya ɗaukan ma'anar muhkimun maimakon muhkamun, sannan yana iya ɗaukan ma'anar alhakim. Kulluha tahtamil, duka waɗannan, kulluha tuhtamal, kowannensu yana iya ɗaukan ma'anar alhakimu da Allah Maɗaukaki ya danganta ma kalman alƙur'ani. Misali, in ka dubi ayoyin alƙur'ani zaka gani fal qur'anu hakimun. Idan aka ce wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da alƙur'ani, sai ka bashi ma'anan alhakim. Ina rantsuwa da alƙur'ani mai hukunci shine alhakim. In ka yi wannan fassara ka yi daidai. Me yasa aka ce ka yi daidai? Yace in ka dawo alƙur'ani zaka taras. Ai a suratul nisa'i aya ta 65 Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Me Allah ya ce? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kaga Allah ya ce idan aka samu saɓani a mayar da sabanin gawa ga alqur'ani. Idan za a mai da saɓani ga Allah, kaga za a mai da shi ga littafin Allah shine alqur'ani. To idan aka ce an mai da alqur'ani mai hukunci, kaga kenan idan ka fassara wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da alqur'ani mai hukunci, baka yi laifi ba. Kaga kenan ana iya fassara alhakimu da alhakimu, saboda a nan alqur'ani ya zama alhakimu. Kuma in ka dubi suratu Muhammad aya ta 20, inda Allah yake cewa wa yaqulu alladhina amanu laula nuzzilat sura. Me Allah ya ce? Fa idza unzilat suratun muhkamatun, idan aka saukar da sura mai hukunci, wa dhukira fiha alqitalu, ashe kaga sura takan zo da hukunci, ashe alqur'ani yana zuwa da hukunci. Saboda haka idan aka kira alqur'ani alhakimu daidai ne. Don haka idan ka zo wannan fassara sai ka ce wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da alqur'ani mai hukunci. Wannan fassara ta yi daidai. Sai fassara ta biyu, alal qawli bi anna alqur'ani muhkimun. Me ake cewa almuhkim? Almuhkim shine mai tantancewa. Ana ɗaukan alqur'ani a matsayin almuhkim li'annahu atqana lil ashiya, saboda alqur'ani bai kyala komi ba sai da ya bayani a kansa. Saboda haka yasa alqur'ani ana kiran shi muhkimun, littafi mai tantancewa. Saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa misali kamar a suratul an'ami aya ta 115, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Sai Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, babu mai canza kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga idan aka ce tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmar Allah ta game in dai ta batun gaskiya da adalci ne, babu kalmar da ke tantance al'amura kamar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce wa huwa samiul alim. Kuma in ka dubi farkon suratu Hudu, nan ma Allah ya tabbatar shi ya tantance kalmomin Alqur'ani. Yana cewa alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu, uhkimat ayatuhu, wanda shi ya nuna ana iya fassara kalma ta alhakimu da almuhkim. Muhkim wato wanda an tantance ayoyinsa. Uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabirin. Sannan na uku, idan aka ce ma alqur'ani alhakimu, kana iya fassarawa ina rantsuwa da littafi tsararre. Misali zaka ce ina rantsuwa da alqur'ani mai hukunci, yayi. Ina rantsuwa da alqur'ani mai tantancewa, yayi. Ina rantsuwa da alqur'ani tsararre, nan ma yayi. Saboda idan ka ce muhkam, ka fassara alhakimu da almuhkam, yana nuna littafin alqur'ani an tsara shi. Li'anna Allah ahkama, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da alqur'ani kamar yadda ya faɗa a farkon suratu Hudu, thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Kaga kenan Allah shi ya tsara alqur'ani, don haka ya zama alqur'ani tsararre ne, don haka ake fassara shi da muhkamun. Idan aka ce tsararre, la tanaquda wala ta'arud. Alqur'ani baka samun tufka da warwara a cikinsa, sai dai fahimtar ka bata kai ka gane ba. Amma ba za a taɓa samun tufka da warwara ba, sannan ba za a taɓa samun wato akasi na magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba.
Wato babu magana da take karo da wata, sannan kuma babu tufka da warwara. Wannan ya zo cikin ƙalubale da Allah ya mana da Suratu Nisa'i aya ta 82. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Allah ya ce me yasa ba za su yi la'akari da alqur'ani ba? Da dai alqur'ani ba daga wurin Allah ba ne, wallahi in ka buɗe sai ka ringa gani tufka da warwara. Alqur'ani babu tufka da warwara. Fal qur'anu hakimun bi kulli ma'nal hikma. Saboda haka duk inda aka ce ma alqur'ani alhakim ya dace. Wajen kalmar alhakimu kana iya fassara shi da alqur'ani mai hukunci, ko ku alqur'ani mai tantancewa, ko kuma alqur'ani tsararre. Duk wanda ka fassara ya dace da fassaran da salaf suka yi. Akwai wani littafi ma da wani malami ya rubuta ta wajen magana game da sunayen da suka zo a cikin alqur'ani, sunan shi Kitabul Huda wal Bayan fi Asma'il Qur'an. Littafin wani malami da ake kiransa Salihu Ibrahim Albalihi, shafin 212. Yayi magana game da me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa da Alƙur'ani ya kira shi Alhakimu. Sai ce in ka duba, ai Alhakim Allah ya ba mu Alƙur'ani wannan kalma saboda maganarsa ce. Don haka yasa kamar yadda Allah ya kira Alƙur'ani Alhakim, idan ka dawo cikin Alƙur'ani zaka samu ai Alhakimu sunan Allah ne shi kansa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kansa Alhakimu ne. Don haka yasa a farkon Surat Hudu ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabirin. Kaga kenan Alqur'ani ya zo ne daga wajen Allah mai hikima. Allah ya kira kansa Alhakimu, ya kira Alqur'ani Alhakimu, li'annahu alkitabu alladhi laysa ba'dahu kitabun, saboda babu wani littafin da zai zo mai daraja a bayan Alqur'ani. Saboda haka sai Allah ya ɗauki sunan shi ya ba mu Alqur'ani. Wa li'annahu alkitabu alladhi anzalahu Allah, saboda Allah ya saukar da Alqur'ani ya zama madadin shi kansa Allah. Don haka Alqur'ani ya zama shi zai ringa hukunci a doron ƙasa, tashri'an amman likulli mujtama'in bashariyin. Allah ya saukar da Alqur'ani don ya zama littafin doka a doron ƙasa a duk duniya. To sai Allah ya ba mu Alƙur'anin sunansa, ya ba shi siffansa. Allah Alhakimu ne, sai ba mu Alƙur'ani wannan kalma ta Alhakim. Wa likulli fardin min afradihi, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama littafin da za a yi hukunci da shi hatta yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har zuwa tashin kiyama. Saboda haka babu wani littafi da zai zo a bayan Alƙur'ani. Saboda haka sai ya ce in ka dubi Alƙur'ani, hakimun fi uslubihi, ta tsarin Alƙur'ani akwai hikima. Babu shakka duk mai karanta Alƙur'ani zai gane. Wata sura in ka ɗauka sai ka ga yadda take direwa da nun, wata sura in ka ɗauka sai ka ga tana ƙarewa da madda. Allah ya tsara kowace sura. Saboda haka sai ka ga in ka haddace Alƙur'ani sai ka riƙa gani kamar wato kamar a jere suke, daga wannan sai wannan, wannan sai wannan, gashi nan abin a cikin armashi. Kuma kowannensu Allah Maɗaukaki ya sa masa uslubinsa daban. Ya ce fi uslubihi ra'i'il jazzabi. Kowace sura ka ɗauka sai ka ga tana fisgan sha'awarka. Idan ka misali da za ka ɗauko Suratul Furqan, tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, da ka fara sai kai sha'awar har zuwa ƙarshe, saboda yanda ta ƙare kuma haka Allah ya tsara surar har zuwa ƙarshenta. Yanzu misali in ka dubi Suratu Yasin, kaga yanda ta fara, to haka za ta ƙare har zuwa ƙarshenta. Saboda haka Allah ya tsara Alƙur'ani, shi yasa ake kiransa al-muhkim, ay al-muhkam, littafin da ya zamanto tsararre, hakimun fi hidayatihi wa rahmatihi. In ka dubi ta hanyar da Alƙur'ani ke shiryar da bayi, nan ma za ka ga Alƙur'ani mai hikima ne, wa hakimun fi idahihi, ta wajen bayani, nan ma za ka ga Alƙur'ani tsarinsa daban ne, ta wajen hukunci, nan ma za ka ga Alƙur'ani tsarinsa daban ne, wa hakimun fi aqasisihi wa akhbarihi, yanda Alƙur'ani ya ba da labari za ka ga tsarin nan ma daban ne, wa hakimun fi aqsamihi wa imsalihi, Rantsuwar da Alƙur'ani ya yi, ba za ka taɓa samun wani littafi da Allah ya saukar wanda ya masa irin wannan tsarin ba. Babu. A littafin Attaura ba ka gani, ba ka gani a littafin Injil ko Azzabur. Rantsuwar da ta zo a cikin Alƙur'ani tsarin ta daban ne. Misalin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani shi kansa tsarinsa daban ne. Sai ya ce Allahu akbaru ma a'azama hadha alquran. Ya ce wallahi babu littafin da ya fi girma kaman Alƙur'ani. Laqad balagal gayata fil baha'i wal jamali wal kamali. Wannan littafi ya kai makura ta wajen bayanin kyau da kamala, ta wajen bayanin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka samun littafi wanda yake da tsari irinsa. To da Allah ya faɗi wannan, kaga ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ya tabbatar annabi yana kan tafarki madaidaici. Sai me ya ce a gaba?
تنزيل العزيز الرحيم.
Sai ya ce tanzil al-azizir rahim, ai alqur'ani saukarwa ne na shi Allah mabuwayi mai jin kai. Idan aka ce alhakim, kaga sunan Allah ne. Da aka ce alqur'ani tsararre ne, sai aka ce alqur'ani daga wajen waye? Ya ce daga wajen Allah. Allah nan kuma mabuwayi ne mai jin kai. Saboda aka yi sa cikin sunayen Allah aka samu alhakamu da kuma alhakimu. An samu alhakimu, kaga alqur'ani Allah ya bashi suna alhakim. Shi kansa Allah alhakim bi ma'ana alhakim. Idan aka ce ma Allah alhakim ana nufin alqadi. Saboda haka yasa alqur'ani ya zama littafin doka na shari'a a doron ƙasa. Me yasa? Saboda wanda ya saukar da shi shine Allah, shine mafi cancantar ya zama alƙalin alƙalai. To amma shi Allah ba a kiransa alƙali, sai a kira shi alhakim ko a ce masa alhakimu. Alhakimu ya fi alƙadi, wanda wannan yana buƙatar bayani mai ɗan tsawo. Amma babu shakka alhakim ga Allah ya fi dacewa ka kira Allah alƙadi, duk da cewar akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna cewar alƙur'ani ya sauko ne saboda a yi hukunci da shi a madadin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka yasa ake kiran Allah alhakim, alhakam, alhakim, wanda kowannensu ya dace da shi. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo bayanin al-Imam al-Halimi a littafin al-Asma' was Sifat, wanda yana shafi na 22. Al-Imam al-Halimi ya ce idan aka ce ma Allah al-Hakim, yana ɗaukan ma'anar la yaqulu wa la yaf'alu illa sawab. Allah mai hikima, me ake nufi da hikima? Hikima tana iya ɗaukan mai hukunci, kaga alkali kenan, babu laifi. Hikima tana iya ɗaukan ƙwararre. Hikima tana iya ɗaukan mai tantance al'amura. Sannan idan aka ce alhakim, alhikima ibaratun an ma'arifati afdalil ashiya'i. Ba a cewa mutum mai hikima sai idan ya san abin da ya fi daraja, bi afdalil ulum, ya zama kana da ilimi, sannan kana iya zaɓen abu mafi daraja, sai a ce wani mai hikima ne. Don hikima ba ta samuwa sai ga wanda yake da ilimi, ba a danganta hikima ga jahili. Saboda haka yasa kalmar hikima ga Allah ta dace, saboda shi Allah subhanahu ta'ala shi yake kiyaye al'amura. Allah shi ya san al'amura zahirinsu da baɗininsu, kuma Allah shi ne mafi sanin wato inda ya dace a ajiye kowane abu. To wannan shi yasa ake kiran Allah alhakimu, don mai hikima shine wanda zai iya aje abu a inda ya dace. Kaga yana da ƙwarewa, yana da ilimi, ya san wannan abun ya dace da nan, sai ya aje shi. To wannan shi ake ce ma alhakim. To idan aka ce tanzilal azizir rahim, alƙur'ani saukarwa ne daga wajen Allah mabuwayi mai jin ƙai, kuma kaga ana magana ne akan manzon Allah. Wato wannan shi yake nuna mana cewar aiko annabi ga duniya wallahi jin ƙai ne gare mu baki ɗaya. Me yasa Allah ya aiko manzonsa? Saboda buwayar Allah. Idan aka haɗa zuwan annabi da buwaya, zuwan annabi da rahama, sai ya gwada cewar zuwan manzon Allah rahama ce ga duniya, kuma gaskiya ne. Saboda duk al'ummar da musulunci ya shiga a cikinta zaka ga ta gyaru, kuma duk jama'an da musulunci ya batta zaka ga wannan jama'ar ba ta cikin tsari. Saboda haka yasa ashe zuwan annabi rahama ne.
Idan aka haɗa zuwan annabi da buwaya, me yake karantar da mu? Yana gwada tun da Allah shi ya aiko annabi, ya tabbatar annabi yana cikin manzanni, Allah nan kuma al'azizu ne, ashe babu wanda zai gagari manzon Allah a duniya. Kaga kenan wannan ma yana daɗa nuna darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.